Bitcoin, ma'ana samfarin kuɗi na baɗini ko kuma digital asset kamar yadda muka sani, yana ɗaya daga cikin ababen da suka canza tarihin duniya a zahiri tun daga lokacin da aka ƙirƙire sa har ya zuwa wannan lokaci. A ranar 31 ga watan Oktoba na shekara ta 2008, wani mutum ko kuma wata ƙungiya wanda har yanzu an kasa bambancewa mai suna Satoshi Nakamoto suka fitar da wata takardar bincike mai suna Bitcoin Peer-to-Peer Electronic Cash System, ma'ana BTC P2P. Tsarin da suka ambata kenan. A cikin wannan takarda ya bayyana yadda za a iya ƙirƙirar tsarin kuɗi dijital, ma'ana kuɗi na baɗini, saɓanin na takardu ko salalla da muke amfani da su a yanzu. Inda ya bayyana cewa mutane za su iya aika ma junansu waɗannan kuɗi kai tsaye ba tare da banki ya shiga tsakani ba. Lokacin da aka fitar da wannan ra'ayi, duniya na cikin rikicin kuɗi na shekara ta 2008, wanda ya sa mutane da dama suka fara tambayar yadda tsarin bankuna yake aiki, ko kuma shi wannan tsari da aka bayyana ta yaya zai kasance. Inda a ranar 3 ga watan Janairu na shekara ta 2009 an ƙirƙiri Genesis Block, wato blockchain na farko akan tsarin Bitcoin, inda a cikin wannan blockchain ɗin Satoshi Nakamoto ya saka wani saƙo. Saƙon ya ce "The time", inda ya bayyana 3 January 2019, Chancellor on brink of second bailout of banks. Wannan saƙo yana nuni da labarin wata jaridar Birtaniya, kuma mutane da yawa suna ganin yana nuna suka kan yadda ake ƙoƙarin ceto manyan bankuna da kuɗin gwamnati. Duk da cewa a farkon bayyanar Bitcoin shekarun farko mutane kaɗan ne suka san shi, inda ake haƙo shi, ma'ana an yi mining ɗin shi ta hanyar amfani da kwamfutocin gida. A ranar 22 ga watan Mayu na shekara ta 2010, ranar ne aka yi cinikin farko na Bitcoin, lokacin da wani matashi daga cikin ma'aikatan wani kamfanin kwamfuta mai suna Laszlo Hanyecz ya biya Bitcoin guda 10,000 domin siyan pizza guda biyu. Wannan ne ya sa wannan rana har wa yau ake mata kirari da Bitcoin Pizza Day. A wannan lokaci waɗannan Bitcoin da ya ba da ba su da wata daraja sosai, amma farashinsa a yau ya kai ɗaruruwan miliyoyi na dala Amurka. Sannan a wannan shekara ce ta 2010 aka nemi Satoshi Nakamoto sama ko ƙasa aka rasa, sakamakon ya fara janyewa fitowa daga cikin mutane, ya daina wallafa wasu bayanai. Hakan ne yasa aka daina jin ɗuriyarsa kwata-kwata, inda zuwa shekara ta 2011 ya daina bayyana ga baki ɗaya, wanda har ya zuwa yau ba a san inda yake ba, kuma ba a san wane ne Satoshi Nakamoto ba. Bitcoin yana da amfani a fasahar da ake ƙirƙira ta zamani wacce ake mata lakabi da suna blockchain, inda blockchain ya zama babban kundin bayanai da aka tanada domin cinikayyar wasu salalla ko kuma coins. Tun daga cikin abubuwan da suka sa Bitcoin ya yi daraja sosai sannan ya bambanta da wasu salalla sun hada da ba gwamnati ba ce take da ikon sarrafa shi, inda suka ƙayyade masa adadi ga baki ɗaya a duniya bai wuce ƙwara miliyan 21 ba. Shine adadin da aka ƙayyade ga waɗanda aka ƙirƙira da waɗanda za a ƙirƙira nan gaba. Ana iya aikawa da wannan tsari na salalla daga wannan ƙasa zuwa wata ƙasa cikin sauƙi. Sannan cinikayyarsa gaba ɗaya ana yin ta ne cikin blockchain, ma'ana wata kafa wacce take da matuƙar tsaro ko kuma wadda ake kiyayewa daga masu fasa ƙwauri. Bitcoin ya fuskanci ƙalubale da dama. Daga cikin ƙalubalen sun haɗa da sauyin farashi mai tsanani, sannan yawan amfani da wutar lantarki wurin mining ɗinsa ko kuma wurin haƙowa, musamman a tsarin proof of work. Dokoki da ƙa'idojinsa sun bambanta daga ƙasa zuwa ƙasa. Ana iya rasa Bitcoin idan an manta maɓallin sirri, ma'ana private key. Tasirin Bitcoin ne ya haifar da sabuwar masana'antar cryptocurrency wacce ake amfani da ita har a yau wurin ƙirƙire-ƙirƙiren sabbin kuɗaɗen dijital, wato kuɗaɗen baɗi. Hakanan Bitcoin ya taimaka wajen bunƙasa fasahar blockchain, wanda yanzu ake amfani da ita fannoni da dama kamar harkar kuɗi, kwangiloli na dijital da kuma sarrafa sauran bayanai. Farashin Bitcoin ya fara daga kuɗi kaɗan har ya zuwa shekara ta 2021, inda ya haura kimanin dala 6,000. Bitcoin ya sauya yadda mutane suke kallon kuɗi ko kuma tsarin samun kuɗi ko kashe kuɗi.
Ko da yake har ya zuwa yau yana fuskantar ƙalubale kamar sauyin farashi da dokokin ƙasa da ƙasa, inda ya kasance ɗaya daga cikin manyan ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha na wannan ƙarni da muke ciki, wato ƙarni na 21, kuma tasirinsa ya kai ga haɓakar blockchain da sauran kuɗaɗen dijital, ma'ana kuɗi na baɗini, a wannan duniyar da muke ciki. Shin wane ne Satoshi Nakamoto, ko kuma waɗanne mutane ne suka taru suke amfani da sunan Satoshi Nakamoto? Wannan yana daga cikin amsoshin da har wa yau babu masaniya kansu. Bitcoin, fasahar zahiri ta kuɗin baɗini.